شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. وما بعد، جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahaliccinmu, wanda ya nuna mana wannan yini na Alhamis, 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 30 ga watan 4, shekara ta 2020 miladiya, inda muke ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda ƙungiyar Jama'atu Tajdidi da Islami ta jihar Zamfara take shiryawa. Kuma muna cikin Suratul Qasas kamar yadda muka sani. Muna tare da Alaramma Yusuf Muhammad Sani Farin Gano. Za mu ci gaba da tafsiri na aya ta 57 ta Suratul Qasas. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا. أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا، يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Na'am, insha Allah muna cikin wato tafsirin ɓangare na ƙarshe na wannan aya wanda Allah madaukakin sarki ke cewa walakin aktharahum la ya'lamun. Wato kamar yadda muka gani a ɓangare na farko na wannan aya, mun yi bayani akan waɗansu Qurayshawa da suke ba Annabi sallallahu alaihi wasallam uzuri kan cewa sun yarda da cewa abin da Allah madaukakin sarki ya aiko shi da shi na saƙo na shari'a gaskiya ne, wato abin da ya zo da shi shari'a ne, sun yarda da haka. Suka ce in nattabi'il huda ma, in muka bi shari'a tare da kai. To kaga sun yarda kenan wato saƙon na Annabi sallallahu alaihi wasallam shari'a ne, amma sai suke ba da uzuri cewa idan muka bi wannan shari'a fa tare da kai, to za a tuzge mu daga ƙasashen mu, za a kore mu daga ainihin wato ƙasan mu. To shine Allah madaukakin sarki ya ce ashe ba su gani cewa Allah nan da ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam da wannan shari'a wanda aka ce a zo a bi shi, ashe ba shi ne tun farko wanda ya saka masu wannan gari na Makka ba, wanda ya zama harami amintacce, wanda kuma yanzu suke tsoron amincin nan ya rabu da su, suna ganin cewa idan suka bi shari'a za su rasa zaman lafiyar da suke ciki, za su kuma rasa kasuwanci da suke yi da ainihin abinci da yake zo musu daga ko'ina, za su rasa waɗannan, saboda haka za a shiga cikin kuncin rayuwa. To Allah madaukakin sarki ce tun farko Allah nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke kira zuwa gare shi ba shi ne ya tabbatar masa da waɗannan abubuwa ba, wanda yake kuma su ya tabbatar masa da wannan abubuwa tattare da ba su bauta mashi, suna yi mashi shirka, amma ya tabbatar masa da shi. To idan yanzu suka zo suka bi shi, sai ya zama waɗannan abubuwa su same su.
Wanda aka ce su zo su bin yanzu ba shi ne tun farko wanda ya ba su abin da suke gudun rasawa ba? In suka bi shi, ya za a yi su rasa? To shi ne Allah madaukakin sarki ya ce, awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. To kaga waɗannan ɓangarori guda biyu na aya duk mun yi karatu a kansu. Yanzu kuma wato muna gaba ta ƙarshe wanda Allah madaukakin sarki ya ce, walakinna aktharahum la ya'lamun. To sai dai su mafi yawan mutane, wato mafi yawan Qurayshawa waɗanda suka faɗi wannan magana, to sun faɗe ta ne saboda ba su sani ba, ma'ana saboda suna da jahilci, sun jahilci Allah, sun wato jahilci mahalicci, ba su iya sanin cewa Allah madaukakin sarki shine ya tabbatar masu da wannan wato nau'o'in falala da baiwa waɗanda yanzu suke tsoron rasawa ba. Sun kasa gane tun farko daga Allah ne abu, kuma koma ma Allah bai sa a rasa waɗannan abubuwa. At-Tabari ya ce, la ya'lamuna anna nahnu alladhina makkanna lahum haraman amina wa razaqnahum fihi. Wato su sun kasa gane cewa wato hakika Allah madaukakin sarki shine wanda ya tabbatar masu da harami, shine garin Makka, ya zama amina, wato amintacce, kuma Allah shine wanda ya azurta su a cikin wannan gari. Waja'alna thamarat min kulli ardin tujba ilayhi, kuma muka sanya wato dukkan 'ya'yan itace na kowace ƙasa suna zuwa zuwa gare su tun daga wancan lokaci har zuwa yau. Wato 'ya'yan itace da sauran kayan abinci iri daban-daban suna zuwa ƙasar Makka daga kowace ƙasa ta duniya. Yanzu kaga munan Najeriya muna noman shinkafa, har ma ana ƙoƙarin a ce mu daina sayan shinkafa ƙasar waje saboda namu noma ya bunƙasa. Amma su Makka ba su iya noma shinkafa. Amma kaga yanzu wato shinkafar da ake da ita Makka babu ta a nan ƙasa, saboda wato irin yawan shinkafar da aka kawowa daga ƙasashe daban-daban. To kaga kamar munan yanzu gwamnati ta ce a daina shigo da shinkafa saboda wannan yana taimakawa wurin karya tattalin arziki. Don haka a taimaki manoma bunƙasa nomansu. Idan muka noma ƙasa shinkafar mu nan cikin ƙasa, to wannan zai sa manomanmu su samu arziki. Domin idan suka iya noma shinkafa da yawa ƙasa, kuma ma in ana iya noma mai yawa sai ma a riƙa sai da ta ƙasar waje. To kaga daidai wannan zai bunƙasa noman shinkafa, kuma manoma za su yi arziki idan aka yi haka. Maimakon ya zama cewa mu riƙa ɗiba wasu kuɗi daban muna sayo shinkafa, sai manoma su gaji da noma shinkafa don tasu ba ta da alkadari kenan, ta ƙasar waje ita take da alkadari. Sai to kaga sai su ci gaba da zama cikin talaucin su don su an kashe musu kasuwa kenan. Amma su yanzu kaga a Makka, to gaba ɗaya magana a ce su noma shinkafa babu ta. Don haka idan aka shigo da shinkafa wata ƙasa, to su ba a karya tattalin arziki ba a wurin. Ma'ana ba wani manomin da an ka kasa ba, wato ba wani manomin da ba a taimaka ba ko wanda aka kashe ma kasuwa. To saboda haka kaga su ko da ma kai tsaye dole shinkafa sai wata za a yi ƙasar waje. To amma me Allah ya masu? Kaga abin da Allah ya masu shine ya ai Allah yanzu ya yi masu abubuwa guda biyu. Ya sanya wato kuma ya sanya masu Ka'aba wacce ake zuwa hajji da umra. Shekarar coronavirus. Kaga ita wannan bata ba da dama a ci gaba da hajji da umra ba. To kaga wato ku yaushe kenan kullum har shekara ta ƙare ba ranar da babu baƙi daga ƙasashe daban-daban daban ƙasa. Kuma baƙin nan kaga za su je da kuɗi da yawa su kashe, za su je su sau, saboda haka sana'a ba ta tsayawa. Kaga kenan ana da hanyar samun kuɗi na sayan abinci. To haka kuma sai Allah ya sanya musu man fetur, sai zama cewa isasshen kuɗi da za su iya su sai abinci da yawa daga ƙasashen duniya.
Kuma wannan ba su ko san sun yi ba. Yan kuɗin da aka riba aka sau abincin da zai ishi jama'a, to ba su ko san sun yi ba. Kaga wannan kenan. To kaga tattare da tattalin arziki mai ƙarfi da Allah ya ba su ta hanyoyi daban-daban, sai sa yanzu a ainihin ƙasar Makka za ka iske cewa wato talaka yana iya ya ci shinkafa ko yaushe, bai ma da wani abincin sai ta har ya ci ma kaza. Wanda kaga muna tukun yanzu talaka ba bai ga kaza ba tukun, in banda mai yawo da rai, to ka gani. Amma can kaga talaka zai iya cin kaza. Kuma wato kaga irin wannan zafin rana ke cewa a Makka komai talaucin mutum zai iya sa AC gidan shi, ya zama cewa yana, wato yana zama cikin jin daɗi. To haka abubuwan suke, kuma za ka iske komai talaucin mutum yana da firjin gidan shi. Amma muna yanzu kaga akwai waɗanda suke ba AC, ba firjin, ba duk da wasu abubuwan more rayuwa. Ba ko fanka ba wasu. To ka gani. To wannan kaga duk yana cikin irin kenan, watan irin baiwa da falala da Allah madaukakin sarki ya yi ma wannan ƙasa. Wannan baiwa da falala da Allah ya yi, ko suwa ma azzauna cikin wannan ƙasa, haka ƙasa take. Wato ita ƙasa ita ce take da wannan albarka. Kuma yau irin wannan tsare-tsare da Turawa suke yi cewa a rusa kasuwar man fetur saboda a durƙusar da ƙasashen da suke da man fetur. Kaga ai yanzu wannan shughul shagil kenan na Turawa. A babban abin da sun ka sama gaba yanzu shine ya za a fito da hanyar da za a kayar da kasuwar man fetur. To duk ran da Turawa suka ci nasara, ana cewa ana so a yi motoci da injuna iri daban-daban waɗanda suke ba su da buƙatar man fetur, suna amfani da wani abu daban wanda yake sauƙin samu ba man fetur ba. To kaga yanzu misali da za a ci nasara cikin waɗannan abubuwa da Turawa suke bincike yanzu, to kaga irin mu na Najeriya ai za a shiga matsala. Saboda kaga kenan ko yanzu ma ai gwamnati faɗi ne abba ce, amma kaga ai matsalar coronavirus ɗin nan ta zo, babban aibin da ta yi mana shine wato sai da drum man fetur a kasuwar duniya ya koma dala 20. Kuma kaga ai daga dala 80 yake ya dawo dala 20. To ai kaga duk wanda yake cikin gwamnati ya san abin da ake nufi da ya san an samu babbar hasara. Kuma yanzu dala 20 ai kaga kashi 1 bisa huɗu ce na dala 80 ko? To abin da yake nufi shine wato yanzu kuɗin da ke shigo Najeriya, to yanzu kwata su kawai suke shigo. Don haka in gwamnati ma ta zama tana iya tsayuwa da albashi, to har an samu nasara. Don kwata kuɗin da ke shigowa shine kawai yanzu yake shigowa. Sai kuma wato abin da ɗaya zai sa a ƙara samun kuɗi shine in ana iya fitar da mai fiye da yadda ake fitar da shi yanzu, kuma babu masu saye ba, a ƙara yawa abin da za a fitar. Wannan duk matsalar corona ce. Mu kuma na ta zo mana da sauƙi, na tamu gangan man ta zama dala 20. Saboda sai su a America ita kanta, tunda su ma suna da mai, suna gino mai, to nasu duro ɗin mai sai da ya kai ƙasa da dala 1. Duro ɗin man America da yake nasu bai kyawun irin namu nan na Najeriya, to sai da nasu ya kai ƙasa da dala 1. To kaga duniya ta shiga bala'in karyewar tattalin arziki saboda wannan matsala ta corona, ba wai maganar lafiya kawai. Kuma wannan ai kaga gaskiya ne, tunda da zarar an ka ce an rufe sana'o'i, an rufe kasuwanni, an rufe masana'antu, an rufe mutane gida, an yi mi da mi, ai dole ne tattalin arziki ya karye. Kun gani? To ainihin amma yanzu da za a ce hakan ta faru, a karya darajar fetur, a waye gari fetur baya da kasuwa, ba a ma buƙata, to mu idan nan Najeriya za mu shiga matsala. Amma Allah ba zai bari ƙasar Makka ta shiga matsala ba.
Sai ka ga zai fito mata da wata hanyar tattalin arziki daban. To saboda haka tsarin tattalin arziki na ƙasar Hijaz bai da dangantaka da suwa ne suke mulkin wuri ko suke zaman wuri, bai da dangantaka. Don haka kuma ba ma'auni ne ba kenan na waɗanda suke wurin wai salihai ne ko azzalumai ne, ba ma'auni ba. Abin da yasa nake kawo nan saboda akwai waɗanda suka kawo irin wannan su ce ai kaga inda ba bisa hanyar Allah suke ba, ai da Allah bai masu kaza bai masu kaza ba. To yayi makahirai kan su. Saboda haka shi dai inda gyara yake dole a gyara.
Na'am.
Iyakan magana kenan, wato in ya zama akwai abin da ake yi wanda ba daidai ba, to dole a gyara shi. To shi ne. To kaga wato shi ne a tabari ce fahim bi jahalihim biman fa'ala zalika bihim yakfuru. Su wato Qurayshawa sai suka ci kasance saboda sun jahilci wanda ya aikata musu wannan, to sai suka kafirce mishi. Kaga su sun jahilci wanda ya musu wannan sai suka kafirce mishi. To haka ma ko yanzu su waɗanda suke na yanzu su ma tattare da zaman su musulmi, amma maganganunsu suna nuna sun jahilci wanda ya yi musu. Saboda haka sai suna ganin yau kamar Amerika ce ta yi masa zaɓe suke samun abin da suke samu, kuma in sun ka ɓata da Amerika to kamar rasa abin za su. Kamar wato su sun kasa gane cewa dole ne ka sa tura su sai musu. Sun ɗauki cewa a yau tura na iya cewa mun bar sayan mai, kuma ba gaskiya ba ne. Tura na iya cewa mun bar sayan mai su rage yawan shi, amma dole sai sun sai mai. Don haka Allah ya tsaro abin sai sun sai mai. Sai bayan kuma abin da ya zo nan gaba. Tunda yanzu ai Amerika tana gino mai, Ingila ma tana gino mai, tana da shi. Rasha ma tana da manta, tana gino mai. Duk tattare da suna gino man ga, amma dole kuma sai sun saya. Don haka tsari ne, haka Allah ya tsara abu sai sun saya. Da ma su yanzu kaga mahukuntan ƙasar Hijaz yanzu abin da suke tafiya a kai shine in mun kai kaza to tura za su ba sayan man, in sun gaba sayan man tattalin arzikin mu zai kare. To ai kaga kenan sun jahilci wanda ya masa abun tun farko, sun mai da abun ba ga waɗanda suka yi shi. To saboda haka malam ce la yashkuruna min an'amillahi bidhalik alaihim bidhalik, sai zama ba su godiya ga ni'imomin Allah da ya yi masu da wannan abin da suka yi. Wato halayyar su sai ta nuna ba su godiya da irin ni'imomin Allah wanda ya yi masu. Ibn Kathir ya ɗan gajeren ƙarin bayani ya ce wala hada qalu ma qalu, saboda rashin gane cewa Allah ne ya yi masa ni'imomi, ko kuma rashin maida ni'imomin nan ga Allah ga waɗanda ba san Allah ke, ko kuma rashin godiya ga Allah kan ni'imomin nan. To wannan shi yasa suke faɗin abin da suke faɗi.
Na'am.
Zai Aljazairi ya ƙara mana bayani ya ce fa hadhihi illatu israru ala shirki. Na'am. Fa hadhihi illatu israrihim ala shirki wal kufr. To wannan wato jahilcin da rashin sani shine dalilin dogewarsu a cikin shirka da kafirci. Inna hal jahalu billahi ta'ala. Wato dalilin dogewarsu a cikin shirka da kafirci shine jahilta Allah madaukakin sarki. Inda ba su jahilci Allah ba, ba su cewa to muna jin tsoron bai shirya. Wa azmatihi, kuma ba su san girman Allah ba, wa ilmihi da ilimin Allah, wa hikimatihi da hikimar shi. Tajahalu himayatan Allah ta'ala, sun jahilci kariya Allah madaukakin sarki lahum gare su. Wato sun jahilci cewa Allah ne ya ba su kariya. Bitamkinil haram lahu, ya tabbatar masu da harami, wato ya ba su harami, ya zama su suka mallake shi. Fahim fi aminu, sun kasance a cikin haramin nan amintattu, mut'amu, kuma ana ciyar da su, suna zaune duniya na ciyar da su. Sun kasa gane cewa wannan ba ni'ima ce Allah ya madaukakin sarki musu, ga su zaman su lafiya, ba mai zuwa ya taɓa su. Kowa ya ɗauki ƙasar su ƙasa mai tsarki. Tun ma a wancan lokaci.
Na'am.
Kuma kawai suna zaune, Abincin da mutane suka nonnoma a ɓangarori daban-daban na duniya yana zo musu. Amma sai suka jahilci cewa a'a, Allah wanda ya yi wannan. Sai wasu su suke ganin kamar wasu dabarorinsu ne da wasu hikimominsu da wasu menene nasu. Inda babu wannan ɗaki a wurin, haka na faruwa gare su? To cikin su waye ɗaki? Sai gudu ya ƙara mana bayani yake cewa la ya'lamuna aina yakunu al-amr, wato su sun jahilci ina ne maɓuɓɓuga aminci, daga ina ne aminci yake fitowa, sun jahilci wani. Wa aina takunu al-makhafa, daga ina tsoro yake fitowa. Wala ya'lamun anna maradda al-amra kullahu lillahi, sun jahilci ko ba su sani ba cewa makoma kowane al'amari zuwa ga Allah ne. Fa amma in aradu an yattaqul mahalik haka, ya ce to falamma in aradu an yattaqul mahalik haka, to idan dai haƙiƙa suna so su guje ma abubuwan da za su halakar da su, in suna gudun abin da ke halakar da su, kamar yadda suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna jin tsoron za mu halaka in muka bi ka. To shine sai mutum ya ce in dai har da gaske ne suna jin tsoron, suna ƙoƙarin kauce ma abin da zai halakar da su, wa an ya'malu tahakkum haka, in suna jin tsoron wato a tumɓuke su daga garuruwansu da gaske, fa hahiya zi illatul halak, to su sani cewa ga abin da yake shine yake jawo halaka, shine jahiltar ni'imomin Allah da kin gode ma ni'imomin Allah. Bale ta kuha, saboda haka su guje mata, su je wato su kauce ma abin da yake jawo fushin Allah. To wannan kenan. Magana gaskiya shine duk inda ake da wato duk inda ba abin shari'a Allah, to dole ne ya zama cewa ba za a zauna cikin tashin hankali, kuma za a zauna cikin wato tsoro da kuma sauran jarabawoyi iri daban-daban. Rashin bin shari'a Allah shine babban abin da ke kawo wannan. Amma bin shari'a Allah shi ke tabbatar da aminci, kuma yake tattalin arziki mai ƙarfi, ya kuma tabbatar da wato ya kuma gusar da tsoro. Yanzu muna gani lokacin da aka zo aka fara magana shari'a musulunci a ƙasar nan, daga jihar nan ta Zamfara aka fara magana shari'a musulunci. To daidai lokacin da Boko Haram ta bayyana a abin nan Borno, na sha bayani cewa daga cikin manyan matsalolin da suka jawo matsalar Boko Haram a Borno shine saboda duk da yake gwamnonin Borno da Yobe, musamman dai gwamnan Borno a wannan lokaci, bai ba tsarin shari'ar musulunci goyon bayan da ya kamata ba. Kuma ni na imani daidai lokacin da ya ba tsarin shari'ar musulunci goyon bayan da ya kamata, wani gwamna ne lokacin ana ce mai Mala Kachalla, da ya ba tsarin nan da ya zo lokacin guguwar shari'a musulunci nan da ta zo, da ya ba ta goyon baya wanda ya kamata, ni na tabbatar da insha Allah da ba a yi Boko Haram a Borno ba. Saboda ai waɗanda da suka shiga Boko Haram nan masu dai ƙoƙarin kishin addini da son a yi shari'a musulunci. To daga lokacin yadda aka yi a nan sauran jihohin arewa da can Borno ma an riƙe abin da muhimmanci, to wannan wuta ba ta ruwa da ya kamata. Amma da yake shi wannan gwamnan ya ƙi riƙon abin da ƙarfi, ya mai da shi harkar siyasa kawai. To sai kuma ya zama kenan matasa a Borno masu kishin addini sauransu suna ta jin ba daɗi cewa duk ana ta maganar shari'a musulunci a saurare su ba a yi ba, ba a bari ba, tunda shi bai yi to kai zai ce bai yi ba, amma kuma bai yi ba. Kaga da ya zama kenan wasu mutane sun ka zo daga ƙasashen waje kawo fikirori irin na Boko Haram, to sai zama a Borno sai sun ka samu mabiya.
Kaga kenan me ya jawo masa tashin hankali? Rashin karɓar shari'a musulunci. Da sun karɓi shari'ar musulunci, to da za su zauna cikin aminci. Kuma yana tabbata mana cewa a nan jihar Zamfara yanzu wannan matsalar da muke cikinta, da a ce shari'ar musuluncin nan da muka faro tun farko ba a ba ta baya ba, an ka dawo an ka kassara ta, ya zama cewa wato ta zama suna, da wannan abin bai same mu ba. Inda tun lokacin da muna ƙarƙashin harkar shari'a musulunci nan yadda aka ɗauko ta bil haƙƙi da gaskiya, to ina tabbata muku ba wani wa musulmi wanda zai yi mafarkin ya zo ya tayar da hankalin jihar da ke shari'a musulunci. Ba wani musulmi da zai haka. Amma da aka waye gari aka ba harkar shari'a musulunci nan baya, sai zama cewa wannan ya ba da dama kowa ya abin da yake so. Don in ka ce za mu bi shari'a musulunci, to duk musulmi ya yarda cewa yanzu ba abin da kake so za ka yi ba, za a taro ne da ai abin da Allah ka so, saboda haka zai saurara. Amma in aka dawo kai ya gane kai ba shari'a musuluncin za ka yi ba, kai ma abin da ka ga dama kake yi, to shi sai shi ma ya abin da ya ga dama. To saboda kaga idan aka koma wasosan dukiyar al'umma kawai, ya zama manya-manyan jiha, kowa kawai wato nan take cikin kwana 2 zai tashi daga talaka zuwa mai kuɗi, daga gidan ƙasa zuwa bene, sauransu. To kaga kenan wato sai kowa ya koma ta yi to har ka ga wato don yanzu dai ba magana shari'a musulunci haka, magana da ya sata ce, da haka sai kowa ya zama ɓarawo. To kuma kaga in kowa ya zama ɓarawo, ai kowa da abin da yake da ƙarfi zai amfani da shi ko mai ƙarfin biro ya mai ƙarfin bindiga ya amfani da ƙarfin bindiga. To kuma ba ka ce mashi ba ka iya yi mai wa'azi, tun da kai ga abin da kai baka bari ba, to ya za ka mai wa'azi ka ce shi ya bari? To kaga wato sai Allah ya jarrabe mu da wannan fushi daga gare shi, saboda mun ɗauko shari'ar musulunci a jihar Zamfara, an yi koyi da mu, mun dawo mun saki, an ka sake koyi da mu wurin saki. Kaga an yi wato laihin wurin Allah kashi biyu ne, kuma dole saka wato Allah zai fushi da mu kuma zai mana sakamako kashi biyu. Kaga sai muka zo mun ka rasa zaman lafiya. Allah ya jarrabe mu da rashin zama lafiya. Allah ya jarrabe mu da karyewar tattalin arziki. Ya ce shekara ta zo ƙauyuka da yawa ba a iya noma. Allah ya jarrabe mu da a tumbuke mutane daga garuruwansu. Sai ka zo ka ce a ce ai yanzu local government kaza, sai a ce ai gari kaza da gari kaza da gari kaza yanzu ai duk babu su, sun zama kango. Kai yaushe rabon ƙarshen irin wannan abu ya faru?
Na'am.
To fushin Allah ne, saboda mun yi ma Allah ƙarya, mun ɗauko maganar shari'a. An zo bayan ɗan lokaci shikenan an saki kuma an koma wasu abubuwa daban, ko abin da ya ga dama ya kai. 'Yan siyasa suka koma tsafe-tsafe, ya zama cewa ba ga Allah suke neman sa'a ba, ga Allah suke neman taimako ba, daga malaman tsafi ake nema. To kaga waɗannan abubuwa ai sun fita daga babin shari'a musulunci. To shine saboda haka wato Shahid Sayyid Qutb yake ce mana in dai mutane suna nufin su tsere ma halaka, su kauce ma abin da zai ja musu halaka da gaske, su kuma samu imani daga kada a tumɓuke su daga garuruwansu, to su kauce ma jahilta Allah, su daina jahilta Allah, su daina yin wato kamar ba su san da akwai Allah ba, kuma kamar shari'a Allah ba ta da muhimmanci, ko kuma ana iya wasa da shari'a Allah a kwashe lahiya. Wannan kenan insha Allah. Wannan kuma shine inda kawo mu ƙarshen tafsirin wannan aya ta 57 ta suratul Qasas. Za mu kuma shiga aya ta 58 insha Allah.
وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa Kam ahlakna min qaryatin, wato alƙaryu, manya-manyan garuruwa da birane ko kuma ƙasashe guda nawa ne muka halakas a inda aka fito, wanda suke dalilin halakar da su shine batirat ma'ishata, wato ainihin waɗannan garuruwa da ƙasashe sun yi butulci ne ga rayuwarsu. Wato ainihin a asalin batirat ma'ishata wato shine kasuwa, shine sun yi alfahari da ji da kai da takama saboda ni'imomin rayuwar su kasa, shine asalin ma'anar batirat ma'ishata. Amma a nan mafiya malamai suna fassara da cewa sun yi butulci ga rayuwarsu saboda yin wato takama da alfahari da girman kai don ka samu ni'imomi daga Allah. To shi ne Allah madaukakin sarki ya ce sabili da wannan tsarin rayuwa da sun tafi na jiji da kai, na alfahari da ni'imomin Allah, mancewar Allah ya yi waɗannan ni'imomin, to wannan shi ne dalilin da yasa aka halaka su. To guda nawa za ka lissafa waɗanda aka halaka ne? Shi ne Allah ya ce fatilka masakinuhum, kadiba gidajensu ga su can kana hange, lam tuskan min ba'dihim, ba a sake zaman su ba bayan wucewarsu. Wato da Allah ya halaka waɗannan ƙasashe, sai zama cewa wato abin da ɗaya ya rage wanda ke nuna an taɓa zama wurin shine kangon gidaje, kufai. Abin da ya rage kawai shine kufai, amma hatta mutane ba wanda taɓa sake dawowa ya zauna wurin. Ba taɓa sake dawowa a ce to bari mu dawo da mu sake raya wurin nan ba. A'a, Allah ya tumɓuke su ne gabaki ɗaya daga wurin, kuma ba a sake raya wurin ba da zama illa qalilan, sai fa ɗan kaɗan kawai. Wa kunna nahnu alwarithin, sai muka zamo mu ɗin nan, in ji Allah madaukakin sarki, to mu ne masu gadon wuri, mu muka zama magadan wuri. Wannan kenan. Sai malamai suka yi mana fassara. Ita ma wannan aya, wato za mu ɗauki fassara ta daga malamai kashi uku. Kashi na farko shine wa kam ahlakana min qaryatin batalat ma'ishataha. Sai kuma kashi na biyu shine fatilka masakinuhum lam tuskan min ba'dihim illa qalila. To sai kuma kashi na ƙarshe shine wa kunna nahnu alwarithin. Kamar haka ne malamai suka tafi da fassarar wannan aya. To ainihin kashi na farko, Tabari ya ce wa kam ahlakana min qaryatin, wato alƙaryu, manyan garuruwa da ƙasashe guda nawa ne muka halaka, abtarat ha ma'ishata, wanda suke ni'imomin da Allah ya yi masa na rayuwa sun sanya sun yi girman kai. Wato da sun kaga Allah ya yi masa ni'imomi iri daban-daban, to maimakon su gode ma Allah kan wannan ni'imomi, sai zama ni'imomin suka sa su girman kai. Mutum nawa ka taɓa sani wanda yake da yana talaka ne, lahiya lau yake, a zauna da shi, a tattauna da shi, a yi zami zami, amma ran da Allah ya mai da shi mai arziki sai ya canza hali. Sai ka ga cewa ko gida ka ce ka sallama mai bai hito ba, in ka buga waya ce bai ɗauka, in ya ga mutane sai ya dole kai ne kawai kawai bai gaisa da jama'a sauransu. To su da yawa ni'imomin Allah idan suka zo ga mutum suna iya sa canza hali, sai ya koma mai takama, mai alfahari, mai jiji da kai da walakanta jama'a. To kuma yadda haka take faruwa ga ɗaiɗaiku, to haka take faruwa ga al'umma. Sai ka ga cewa wata al'umma sai ta zo tana bugun kai. Kaga yanzu ai abin da muke fuskanta kenan daga duniyar kafirci ko? Yanzu kaga da America da ƙasashen Turawa, ai suna takama da alfahari da jiji da kai cewa su ne masu ni'imomin duniya, su ne suka mallaki ni'imomin duniya. Haka su Rasha da sauransu, duk suna ganin cewa ai wato su ne masu ci gaban duniya. Suna kiran kansu da Turanci developed countries, ko kuma ainihin wato da Larabci ad-duwal mutaqaddima, wato ainihin ƙasashe waɗanda suka ci gaba. Sauran mutane ko waɗanda ba su ci gaba ba, da waɗanda ake ce ma developing countries, waɗanda suke Yanzu suke fara koyon tafiya. Sai kuma underdeveloped, su ne waɗanda ba su da ci gaba ko mai suka zama. To kaga wannan yanzu takama da jiji da kai alfahari irin na Amerika da Rasha shi yasa suke zalunci a duniya. Duk abin da suke so sai su ce dole sai sun same shi, su kai ma kowace ƙasa da suke so hari, sai abin da suka ga dama. Yanzu kaga abin da Rasha ta yi a Siriya. Kaga Siriya dai alƙalla kashi 90 cikin 100 na mutanenta musulmi ne. Ƙalla kenan kashi 90 cikin mutanenta musulmi ne. To cikin kuma kashi 90 ɗin ga musulmi, to shi kuma kashi 90 cikinsu sunni ne. Kashi 10 su ashi. A wannan kuma na ƙara masu da yawa don saboda mafi yawan abin nan yana nuna cewa kashi 5 ne kawai shi. To amma sai zama cewa saboda mulki irin na kama karya da danniya, to tun ran da wasu 'yan shi'a sun ka samu zama shugaba, wani ɗan shi'a zama shugaba, bai sake yarda mulki ya koma hannun sunni ba. To sai zama cewa don saboda ma su tabbatar da cewa mulki bai koma hannun sunni ba, to sai sun kamar da mulkin ya zama gado tattare da kuma su ba sarakuna ba. Saboda in mun lura za mu ga cewa duk ƙasashen Laraba gaba ɗaya mulkin kama karya ake. Babu ba wata ƙasar Larabawa da ake mulkin da ba na kama karya ba, mulkin demokaradiyya babu inda ake yin shi. Ko kaga suna wani demokaradiyya, ƙarya ce, ƙarya banza. Mulkin kama karya ko dai su yi shi da sunan sarauta, ko kuma su yi shi da sunan soja, ko ma su yi shi ma da sunan siyasa, a ce zaɓen mutum aka yi amma zaɓen ƙarya ne. Amma mulkin kama karya su. Me yasa Turawa sun ka ɗaure ma Laraba gindi a yi mulkin kama karya? Saboda ba su san shari'a musulunci ta tabbata. Saboda yanzu su a ƙasashen Larabawa hanya guda ce kawai, in dai banda ta yaƙi, in banda ta yaƙi, to hanya guda ce kawai ake iya samar da shari'a musulunci ta dawo ƙasar Larabawa, shine hanyar demokaradiyya, ma'ana hanyar zaɓen shugabanni. To ita dai ce zaɓe, ita dai ce hanyar zama lafiya da taraki. To tun da ba a son shari'a musulunci nan ta dawo, su Turawa sun fi so su ɗaure ma shugabannin kama karya gindi sai abin da suke so. Saboda haka in mutane suka tashi suka ce to bari mu dawo da shari'a musulunci, to an tanada abin da za a yi masa, terrorist ke kuma terrorist. Kaga an toshe wannan gawa yanzu. Duk yadda ka komi kyawun niyyarka, in ka ce wannan matsala bari mu yi jihadi mai gyara, da za a ce dan ta'adda ne. Wai ma yanzu malamai ba su da wa'azin da ya kai yake da girma gare su kama wai wa'azin fasikin shugaba fa ba a mai tawaye. Wai fa an yadda fasiki, an yadda fasiki ne. Da wannan fasikancin ba za a wani takar da shi. Ce ba a yi ma fasikin shugaba tawaye. Zai jagoranci a zo a ƙara girmama fasiki. Duk wanda ya yi mata waye ka kashe shi. Wato kenan wanda yake musulmin ƙwarai, wanda ba fasiki ba, wanda yake jin bai yarda da wannan fasikancin ba, to yanzu shi ne ya kamata shi an ka halarta jini ne, an yadda fasiki ya kashe shi, kuma fa an yadda wannan fasiki. To ai kaga wato wani irin canjin tunani ne wanda ya sami malamai. Sun zama malaman fada kawai. Gaskiya ne, wato ainihin a tsarin shari'ar musulunci ma shugaba musulunci, amma sai misali yana shan giya ko yana zina ko kuma ya zama azzalumi, yana ba bisa ka'ida ba, to gaskiya ne ba a yi mishi tawaye. Haka yake a shari'a. Amma fa da sharadi sai ya zama cewa shugaban nan musulmi ne, kuma tsarin da ke tafiyar da ƙasar nan shari'a ce, amma shi akan karan kan shi shi ke karya ta. To shi ne abba a tawaye.
Amma ba shugaban da ya ce ƙasa ta ba ta musulunci ba ce, shari'ar musulunci ba ita za a yi ba, wannan ba fasiki a sunan shi, kahiri ba sunan shi. Saboda ai shi tafiyar da tsarin shari'ar musulunci jama'a. Amma wai sai a ɗau wancan wancan sai a lafta akan wannan mutumin da ya zo ya ce ba ƙasa ta ba ta da addini, sannan shari'ar musulunci ba ta da muhalli, wanda ma duk ya ce sai an bi shari'ar musulunci ya zama a ce wannan wai fasikanci ne. Wani irin fasikanci ne? Mutum ya rorrosa addini ana kallo, sannan wani zuwa ce wai fasikanci ne, wai kuma ba a yi ma fasikin shugaba. To ai babu laifi, ba mamaki wanda ya ce ba a yi ma fasikin shugaba ta cewa ma ya ko kahiri ba a yi mata waye gaba. Ta ai kaga ya game kashi, ya kuma bayyana da abin da ya gani musulunci an bai so a yi. Ya ka cike. Kun ga wato wannan ita shi kuma ɓangaren tsarin demokradiyya, to sai suka ɗauka mai mataki guda uku. Matakin farko, sai a samu wasu malamai sai su ta bayanin cewa demokaradiyya ma kafirci ce, ba ta yi daidai da tsarin musulunci ba, daga Turawa an ka samu. To mu za a gaya ma an samu daga Turawa, ku da ma ka zama Turawa gaba. To sai a ce ai daga Turawa an ka samu ta. Ku kun ɗauko rawa daga Turawa, kun ɗauko gamban maza da mata daga Turawa, kun ɗauko shan giya daga Turawa, kun ɗauko menene menene daga Turawa, sannan ku zo ku ce ba a ɗauko demokaradiyya daga Turawa. Sai a ce ai demokaradiyyar nan ta ce ai mutane suka hukunci ba Allah ba. To yanzu komi kuka yi da ba a demokaradiyya, ku waƙa hukunci ba mutanen kayan ba. To gashi tun da yanzu hukunce-hukunce da ke gudana ƙasashen Larabawa na Allah ne, rabi da rabi, ko an yi na Allah ne sai an yi na mutane. To me ya bambance su da demokaradiyya ke? Tun mu ya abin da muka ɗauka demokaradiyya shine wato daman mu zaɓi shugaban da muke so, wanda muke kyautata zaton zai mana abin da muke so. Iyakan mu kenan da demokaradiyya. Ba ruwanmu da wani abu na daban na demokaradiyya wanda ya saba ma shari'a, ba ruwanmu da shi. Amma alal aƙalla demokaradiyya ta ba da dama majoritin jama'a su zaɓi mutanen da mutumin da suke ganin ya kamata ya shugabance su ko mutanen da suke ganin ya kamata su shugabance su. Akan haka in an ka ba musulmi dama a ƙasashen Larabawa, to ko majority za su zaɓi wanda zai yi shari'a musulunci. Saboda haka sarautu za su zube, sojoji za su zube, yan kama karya iri daban-daban za su zube. To tsoron wannan zubewa shi yasa sai ake aibanta demokaradiyya. Amma fa in banda demokaradiyya, to duk wata shigantaka bature an so ta hanyar da ita. Amma ita demokaradiyya tunda za ta ba mutane yanci, mutane su zaɓi wanda suke ganin za su kyauta, za su yi masu abin da suke so na tabbatar da shari'a musulunci, sai a ce ai waɗannan 'yan demokaradiyya, ku ƙyale su, 'yan demokaradiyya. To kaga wannan na biyu kuma da suke yi shine in ma an ci za a yi demokaradiyya, to sai a hana masu kishin addini su samu jam'iyya. Sai a ce ai su an haramta masu yin jam'iyya. Kaga yanzu da an ka tashi ƙasar Masar, bayan an yi ma Mursi juyin mulki, sai kuma an ka ce an haramta Ikhwanul Muslimin, da haka ba za su sake shiga cikin siyasa ba ma, balle su takara, an haramta. Haka sun kai Algeria a wani lokaci bayan da yan uwa suka ci zaɓe, an ka kwashe zaɓen, sannan kuma an ka ce an haramta ƙungiyar da jam'iyyar. Haka an kai Tunisia a wani lokaci. Yanzu kaga Allah ya sa Tunisia al'amarin ya sake dawowa, an sa ana fatan samun nasara insha Allah. To kaga abu na uku shine in kuma ma an shiga siyasa kuma an ci zaɓen, to sai a juyin mulki. Sai a juyin mulki a ɓaci. Kaga wannan shi suka daɗe suna yi tun daga Algeria. Tun Turkiya ma aka fara irin waɗannan abubuwa. Aka zo Algeria, an ka zo Tunisia, to aka yi irin waɗannan abubuwa. To Masar ita ce ta ƙarshe yanzu cikin wannan tsari, in banda Turkiya da ba ci nasara ba. Sai kawai a shirya juyin mulki. Kuma yanzu kaga abin da ake Libya kenan. Libya Sun ci zaɓe, yan uwa sun ci zaɓe. To amma yanzu kaga da ba a iya samun a yi masa juyin mulki kai tsaye ba, sai an ka samar da makasa da tawayen cikin gida, sai an ka haɗa su yaƙin basasa, wanda kuma kai tsaye ƙasar da take jagorancin wannan ita ce United Arab Emirates da Masar. Waɗannan ƙasashen guda biyu su ne suke jagorancin wannan har zuwa yaƙin basasa a cikin Libya, tunda an yi siyasa an kasa hana 'yan uwa cin nasara, wai shiga siyasa, to sun shiga kuma sun ci nasara, sun samar da shugaban ƙasa, to kada a bari su kai labari. To abin da an kai mamar suke. To kaga wannan duka shishigi kenan na ƙasashen Turawa yanzu, saboda suna ganin cewa duk abin da suke so sai su yi, tunda su Allah ba ni'imomi ba tare da mai shida. Kaga shine nake ba ku labarin maganar Syria wanda na baro. Kaga da wato musulmi sunni da suka yi yunkura suka ce su sun gaji da jagorancin Shi'a. To shikenan sai ya zama cewa gwamnatin Siriya ba za ta iya yaƙi da su ba, amma kaga sai Rasha ta shigo. Rasha ta shigo ta hana musulmi sunni waɗanda suke kashi 90 cikin 100 na musulmin ƙasa, ta hana su cin nasara, ta tabbatar da su a ƙarƙashin mulkin 'yan Shi'a marasa rinjaye. Ya kaga wannan shi ne cikin harkokin mutane. Wata saboda ni saboda suna takama da bugun gaba da alfahari da ni'imomin da Allah ya masu, don haka suna ganin duk abin da suka ga dama a duniya shi za su yi. To kaga irin wannan shine watan addabari na yake gaya mana cewa alƙaryu ko ƙasashe nawa ne waɗanda suke wato ni'imomin da Allah ya yi masu ya sa su girman kai da alfahari da takama. To shine fabadarat, sai suka zama masu girman kai, wa asharat, haka dai duk magana dai girman kai take ne, wa tagat, kuma duk suka yi ɗagawa, fa kafarat rabbaha, fa kafarat rabbaha, sai suka kafirce ma ubangijinsu, suka yi ma ubangijinsu butulci. Wakila ya ce ana cewa wasu malamai sun ce batarat ma'ishata, wato ainihin yana ƙoƙarin mana bayanin abin da ya sa ana Allah madaukakin sarki ya amfani da kalmar batarat ma'ishata, ya ce faju ila fi'lu lil qaryati, wato aka sanya fi'ilin ga alƙarya, sai aka ce ita alƙarya ita ce batarat ma'ishata. Ya ce wa huwa bil asli lil ma'ishati, alhali kuwa shi fi'ilin wato asali ga ma'isha din yake, ga ma'isha din yake, wato ainihin ai wato yadda magana take shine kamar yadda ya kawo ta abdarat ha ma'ishatuha, wato ni'imomin jin daɗin rayuwarsu ya sanya su girman. Su kaga asali fi'ilin jin daɗin rayuwarsu shine fi'ilin, shi ya sanya su girman kai, su an kasa girman kai, kaga su ne maf'ul kenan. To amma a hikiman maganar Larabawa wanda yake Qur'ani shi ya fi komai hikima, to sai Allah madaukakin sarki anan ya saka shi ta hanyar juyar da abin, maimakon a ce abtarat ha ma'ishatuha, sai aka ce batarat ma'ishataha, ma'ishataha, sai aka mai da ma'isha din ita ce wato yanzu maf'uli. Kaga sai zama nan wato ita kenan su alƙaryun sai suka zama fa'ili kenan, sai zama batarat ma'ishata. To shine malam ya ce anan asali wato alfi'ilu lil ma'isha, shi fi'ilin ga ma'isha yake. To amma anan sai aka canza shi zuwa ga alƙarya. Kama yuqalu, ya ce kamar yadda ake cewa asbahat ka ra'ayuka, na'am, fasabahta, wato kamar a ce misali ra'ayinka da kake da shi ya sa ka zama wawa, ya wawaitar da kai, wato ra'ayin da ka riƙa ya wato ya mai da kai wawa.
Kaga ra'ayin shi ya mai da kai wawa, dan wannan ra'ayin da ka faɗi shi zai sa mutane su ce maka wawa. To amma maimakon a ce asfahat ka ra'ayuka, to sai a ce safahta, wato ka wawaitar da ra'ayi, wato sai zama kai kai ne yanzu ka wawaitar da ra'ayin. To haka ana yin shi. Wato ko kuma wa abdaraka maluka fa badiratu, wato fa badirta na, wato ko kuma a ce abdaraka maluka, dukiyarka ta sanya ka girman ka, sai a ce badirta, wato ainihin ka wato ainihin ta kamar da wato ko abin nan shi dukiyar taka. To wal ma'ishatu mansubatu ala tafsir, ya ce to saboda haka a nan al ma'isha sai ta zama mansubiya, wato mai wasali sama kenan daga ƙarshe akan wannan fasara. Da haka sai ya zama badirat ma'ishataha, wato da ainihin wato da abin nan da nasaba kenan. Wannan shine ƙarin bayanin da Tabari ya mana. Sai Ibn Zaid ya ce wato albadaru, abin da ake nufi da kalmar badaru shine asharu ahli gwamnati, shine girman kai da alfahari na mutane waɗanda suke cikin gafala, wa ahlul batil, da mabannata, wa rukubu lima asillah, da ainihin watan hawa akan saba ma Allah. Wato nan Ibn Zaid ya fasara mana cewa da aka ce badaru, to abin da ake nufi shine mutanen da suka gafala daga Allah, suka ɗauki aikata ɓanna shine aikinsu, kuma ya zama suna aikata kowane irin sabo da laifi. To girman kansu shi ake kira da badaru. Wato a nan da aka magana wato badarat ma'ishata, su ainihin wato sun mance da Allah saboda ni'imomin da Allah ya musu, sun gafala daga gare shi, sun zaɓi yawaita ɓanna da aikata sabo. To saboda haka sai suka zama masu girman. Wa shi saboda haka sai ya ce zalika badaru bin ni'mati. To wannan kenan shine alfahari da ni'imomi, ko kuma girman kai saboda ni'imomin da Allah ya mutu. Ibn Kathir ya ce tagat wa asharat, wato da aka ce badarat ma'ishata, ya ce tagat wato ta yi ɗagawa, wato ainihin ƙasashen sun yi ɗagawa kuma suka yi girman. Wa kafarat bi ni'matin lahi, suka kafirce ma ayoyin Allah, bima an'ama, cikin abin da ya musu ni'ima da shi, min al-arzaki, na arzuka iri daban-daban. Kama qala ta'ala fil ayati al-ukhra, kamar yadda Allah ya ce cikin wata aya, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'ami Allah fa adaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un wa laqad ja'ahum rasulun minhum fakadzabu fa akhadhahum al-'adhabu wa hum zalimun. Wato ya ce a wata aya Allah madaukakin sarki ya ce Allah yana buga misali da wata alƙarya ko kuma wata ƙasa. Wato su da yawa da aka ce alƙarya ƙasa ake nufi. Don saboda kamar yanzu yadda muka saba ne a nan ƙasa Hausa. Kaga in aka ce ƙasar Kano, ai kaga garin Kano aka ambata. Amma ai ƙasa ce, saboda Kano ne da dukkan abin da take mulki. Kaga ƙasar Kano ce. In ka ce garin Kano kana nufin ƙasar Kano. To ka gani. To kamar haka ne, don haka alƙaryu ana nufin hedikwatoci, cibiyoyi, capital na ƙasashen da suke tare da su. Shi ne ake nufi da alƙarya. Saboda haka a nan Allah madaukakin sarki ya ba da misali da wata ƙasa wadda take ta kasance aminata, wato tana cikin aminci, mutma'innatan, tana cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Ya ti haris ko ragadan min kulli makan. Arzikinta yana zo mata da yawan gaske daga wurare da yawa, wato daga ko'ina. To shikenan, fa kamar da al'ummi sai ta butulce ma waɗannan ni'imomi na Allah. Sai sun ka fara tunanin ai ƙoƙarin su, ai wato wata baiwa ce ta su tana ba. Sai sun kamance da Allah, sai suka butulce ma waɗannan ni'imomi na Allah. To me ya faru gare su? Fa za ka Allah wa libasul ju. Sai ko Allah ya ɗanɗana masu wato ainihin tufafin yunwa, wato sai Allah ya saya masu rigar yunwa ke, wal khawfi da tsoro, bima kanu yasna'un, saboda abin sun kasance suna aikatawa. Wala qad ja'ahum rasulun minhum, Kuma hakika manzo ya zo masu daga cikinsu, fakadzabu, sai suka karyata shi. Fa akhadhahum al'azab, sai ko azaba ta wato riƙe su, wato sai Allah ya sauka musu da azaba. Wa hum zalimun, wato suna azalimai. To anan Aljazairi ya ƙara mana bayani. Muna ganin bari mu bar wannan abin da Aljazairi ya ce kenan sai zuwa gobe insha Allah. A taƙaice dai kenan, wato wannan aya, wannan ɓangare na aya yana yi mana bayani ne akan wato ƙasashe daban-daban waɗanda suke Allah madaukakin sarki ya yi masu ni'imomi. To sakamakon ni'imomin nan, maimakon su mai da su ga Allah, su yarda cewa Allah ne ya yi masu, to sai sun ka kafirce ma Allah, sun ka butulce ma Allah, sun ka koma wato suna saba ma Allah madaukakin sarki. To sai Allah madaukakin sarki ya halakar da su saboda wannan abin da suka kasance suna yi. Alhamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Sallu ala nabiyyi karim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.